أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, yau Lahadi 16 ga watan Ramadan, shekara 1446 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 16 ga watan Maris, shekara 2025, shekara ta miladiya. To, kafin mu je tafsiri, ga wani bawan Allah ya ba da 50,000 a taya Allah kai lada zuwa ga mahaifin shi, kuma Allah ya gafarta ma mahaifin shi. Ya zo daidai da takaddan wani daga cikin ɗalibai, ya ce za mu gane shi mai cewa don girman Allah a kashe waya, don girman Allah a kashe waya. Akwai mai faɗin haka ko? Dattijo, to yana buƙatar taimako. 50,000 nan na ci a bashi, Allah ya warkar da shi. To, yau tambaya da za mu yi ta fiƙihu matin al'ashmawi fil faqh. Wancan darussan da muka yi, ruwa sakakke ko daga sama ko daga ƙasa, sakakken ruwa ba tare an ƙayyade shi gome ba, wannan tahur, ana ibada da shi, a yi alwala, a yi wanka, kuma a sha. Sai ruwan da ya garwaya da wani abu tahir, wanda yake wannan tahir ɗin yumkin al-ihtirazu minhu, ana iya raba shi da ruwa. Mun ce shi ana amfani da shi a al'ada da abinci, amma ba a amfani da shi a ibada, wato ba a yin wanka, ba yin alwala ko wanka da shi. Tahir wanda ake iya raba shi da ruwa. Yau muna magana shi tahir ne, amma ba a iya raba shi da ruwa. Ya ce wa in kana mimma la yumkinu al-ihtiraz minhu, in ya kasance wannan tahir din ba a iya raba shi da ruwa, kullum wurin magudanar ruwa yake ko wurin kwanciyar ruwa yake, kalma'u al-mutaghayyir bis-sabakha, kamar ruwan da yake tafiya ko yake kwanciya a ƙasar da yake akwai gishiri, kamar kanwa da sauransu, au ham'a, ko bakar turbaya, au jari, au aljari ala ma'adin, ko akan wani ma'adinai yake gudu, kamar zirnih. Zirnih wata irin farar ƙasa ce, amma yanzu ita arsenic ake kiranta, zan yi magana kanta daga baya. Au kibrit, ko ƙasa da ke fatsi-fatsi wadda daga ita ce ake ashana, sulfur. In irin wannan ruwa ya gudana akan irin wayannan ƙasa wadda ke ba yiwuwa ka raba su, sai kuma ya tagayyaru, launi ya canju, ko ɗanɗano ya canju, ko warin ya canju, a wani hau zalika, me ya hukuncin? Wa zai ba da ansa? A shirye yake?
Ba zai yi alwala da shi ba.
A ba shirye yake ba. A to ai kuma A to ai wannan ce ba zai iya baka ce kai ma zaka gane, zaka gane, zaka gane me ye as-sabaha.
Zai yi alwala da shi.
Sabaha.
Kifi.
Ba samak ba, sabaha. Me ham'a?
Kanwa.
A'a, baka gane ba, baka karanta ba, ba wani. Eh? Bai karanta ba, bai san ma'anarsu ba, za ya karanta da ya sani. Ba wani. Akwai wani ma'adin ana kiran shi zirnih. Zirnih me ma'anar shi? To kibrit fa? Eh?
Ƙasa mai ja, a'a, ba ja ba ce kibirit. Yanzu nan ka ji nake magana ko? Ba wani sai ku raba, ka samu kibirit, a ka samu zirnih.
Salamu alaikum.
Me kibirit? Kibirit.
Kanwa.
Ba kanwa ba. Sabaka shine kanwa. Am'a baka ƙasa. Zirnih shine farar ƙasa mai
Assalamu alaikum. Ni farar wuta. Abun Sai shi ne farar wuta.
Alkibrit, kibrit. Farin wuta wadda ake ashana da ita ta ci to ku raba biyu da rabi, biyu da rabi, su biyu. To ya Sheikh Faddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Wahlul uqdatan min lisani. Daga na jiya ban kare ba.
قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني.
To Annabi Musa da ya haɗu da Ubangiji, Ubangiji na mai magana, da Ubangiji ya ƙara bayani sai kuma Musa ya fara roƙon Ubangiji akan wasu al'amura. Cikinsu ya nemi Allah ya buɗa mishi zuciya, ƙirjin shi ya zama yana da faɗin iya karɓan a wannan risala. Sannan kuma ya nemi Allah ya sauƙaƙe mishi wannan al'amari, wato yana neman tawfiƙi daga Allah. Sannan kuma ya roƙi Allah wahlul uqdatan min lisani, ya Allah ka warware min wannan kulli da ke cikin harshe na. Shine aka ce hasadat min ihraqihi bi jamra. Ya kai ya samu wannan kulli a harshen shi. Wato abin da ya faru shine wato garwashin wuta ne ya saka wada a hafi fihi, ya sa ta a bakin shi, wa huwa saghir, yana ƙaramin yaro, ba'da ma fatamatu ummuhu, lokacin da uwar shi ta abin nan din shi ta yaye shi. Waradatu ila fir'auna, lokacin da ta yaye shi ta mai da shi zuwa fir'aun, wa huwa yal'abu bayna yadayhi, yana wasa. Fir'auna yana jin daɗin yaro ga abun nan, Allah bai bashi ɗa ba shi kuma. Oh, fa nasha fi hajariha, sai wato wa hajari imrati, hajarihi wa hajari imratihi, sai yaron nan ya girma tun daga yaye shi girma a kular fir'auna da matar shi Asiya. Rabbiya ne suna tarbiyantar da shi. Wattakhadhahu waladan, sai suka riƙe shi yaro ne. Fa bainama huwa yal'ab, to wani lokaci wata rana sai yana wasa bayna yaday fir'aun, tsakanin gaban fir'auna, wa biyadihi qadib, kuma a hannun shi akwai wata sanda. Wata iz rafa'ahu wa daraba bihi fir'aun, sai daga sandan ne ya kwala ma fir'aun. Nan ne muka tsaya jiya. Ina ƙaramin yaro. Fa ghadiba fir'aun, fir'aun fa rabbukum al'ala, fa aka ƙaramin yaro ya kwala mai sanda. Fa ghadiba fir'aun wa taqayyara bi darbatihi. Saboda haka sai ce akwai wani shu'umci game da dukan nan. Dan ƙaramin yaro haka ɗauki sanda ya kwala musu, ya ga shu'umci a cikin shi. Hatta hamma bi qatlihi, har sai da yunkuri ya ce ko yaron na kashe shi, akwai wani abu game da yaron wannan, ba yaro ba ne. Yaro ne haka kawai dai iri na haka zai ɗauki sanda ya kwada mu kai. Allahu akbar. Wani yaro ne Falastini yake bayani da Trump ya ce a kore su daga Falastin. Wani ƙaramin yaro ya yi makta haka a bidiyo yana cewa ai Trump ɗin nan ya ce sun ga Fir'auna ma. Fir'auna da yake cewa mutane ana rabbukum al'ala, amma da Allah ya kawo ruwa ashe ko su yi ma bai iya ba. Eh? Ko su yi bai iya ba, yana cewa shi ne rabbi ala. Fa shine yaka ce summa habbi qatli, fa qalat Asiya, sai ta kuma ta ce ayyuhal malik, ya sarki, innahu saghir, yaro ne ƙarami, innahu saghirun la yaqil, bai da hankali balle ka ce wai kai hushi da shi, amma jarribu, kuma inda zaka gane bai da hankali, dan ƙaramin yaro ne, ka jarraba shi in shi idan kana so.
Faja'a bi tastatayn, sai aka zo da tasa guda biyu, ahaduhuma fihi jamra, ɗaya akwai garwashi, wa akharu fihi jauhar, ɗayan kuma aka saka kamar lu'lu'u ko wani jauhar, wani dutse mai alfarma. Fa wada'ahuma bayna yaday Musa, sai Fir'auna ya sa su gaban Musa. Wannan tasa gata da garwashi, wannan kuma gata da jauhari kamar lu'lu'u. Fa arada ya khudha jauhar, sai Musa yana ƙaramin yaro yana so ya ɗauki jauhar. Fa akhadha Jibril bi yadi Musa, sai annabi malaika Jibril ya karɓi ko ya riƙe hannun Musa. Fa wada'aha ala jamra, sai dora ta kan garwashin. Wa akhadha jamra, ɗauki wannan jigar. Mutanen nan da ke fito muku da wani fankama da wani abu baku ya yake a gida to gashi nan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ma taraktu fitnata adarra ala rijali min an-nisa, ban fitina da tabi'a wannan ba. Shine ai. To kun ga wannan rashin iya bayanin nan, Musa ya ji kamar wani ɗan naƙasi ne a je kuma wurin Fir'auna, gashi kuma wurin magana ya zo yana tangarɗa. Saboda haka sai roki Allah ya ce wa hlul uqdatan, ya Allah ka warware wannan kulli da ke cikin harshen shi domin yafqahu, wato don su fahimci maganar shi.
Yafqahu qawli.
Yafqahu qawli, yani yafhamu, domin su fahimci magana ta inda tabligin risala, lokacin da zan ba da zan isar da wannan abun nan. Ashe in babu fasaha ko mutum bai iya magana har a fahimce shi, wato yana kawo ɗan naƙasi a cikin isar da risala. Amma duk da haka kuma akwai wani abun tsoro, shi ne mutum mai harshe. Wata rana kamar yadda aka rawaito hadis Bukhari, an Zaid bin Aslam an Abdullahi bin Umar qala annahu qadima rajulani min al-mashriq, wasu mazaje guda biyu, mazaje daga mashriq, wato daga wuraren Najd, gabas din abun nan, suka zo wurin manzo Allah fa khataba. Manzo da suka zo baki, sai manzo ya sa su suka yi hutuba, suka yi hutuba su biyu. Fa ajiban nasu bi bayanihima, sai mutane suka ji daɗin bayanin su ƙwarai da gaske. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna min al-bayani la sihran, inna min al-bayani la sihran. Inda yaga mutane suka yi tasiri da maganar wayannan, zai kuma ba wani magana ma da tsoratar da Allah ba ne, fasahan magana ce. Sai ma annabi ya ce lalle daga cikin magana akwai sihiri, aw inna ba'da bayani na sihir, ko wani bayanin sihiri ne. Shi yasa da bayani ake isar da manzanci, da kuma bayani ake karkatar mutane daga manzanci, daga bayanin nan. Ina kuke in an samu malami mai zaƙin baki, zai fa ba kan gaskiya yake ba, ma wani ilimi, amma Allah ya mishi fasaha baki, to ba wuya ya karkatar da mutane daga addini. Saboda haka sai kun kula, in kun ji mutum na da zaƙin baki, ya kan me yake ɗora mu? Yana ɗora mu akan abin da magabata suke. In yana yi haka, walillahi alhamdu, wannan yana isar da manzanci. Amma in yana ɗora ko akan wani abu wanda yake magabata ba su sani ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi, yana muna gargaɗi da bakon ilimi. Duk wani bakon ilimi da ba ku san shi ba, kada ku bi, ku riƙe abin nan da kuka sani. Ya muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Ma'ruf shine abin da aka sani, munkar shine bakon ilimi. Ba wai ko gaskiya ba ne ko ba gaskiya ba ne, a'a, ba su mutane kullum wani bako ya zo ya ja su, ko da yana nuna musu kaman gaskiya ne, ba su su bar abin da suke a kai, domin ta haka nan ne ake karkatar da mutane. Haka wannan Ibn Lu'ay ya karkatar da Quraysh daga tauhid, daga bauta Allah, ya mai da su har suna bauta gumaka. Ina kuke da zaƙin baki ɗan siyasa? Wani ɗan siyasa ne ya je ƙasar Sokoto, ya san mutane na son hura, sai ce ni in kun zaɓe ni zan muku famfo, in kun buɗe hura za ta fito. Hura ko? In an buɗe famfo hura za ta fito. Famfo hura, hura da nono. Kuma an kusa yadda.
An kusa da an tashi tsaye a ce ko wannan yaudara ce. To haka mace, yan miji ya zo, yaro ya zo yana so ya are ta, ta kiyaye sahibul lisan, ta kiyaye mai harshe, domin da harshen nan zai iya yaudaranta, ba ta iya ganewa sai an yi aure, sai a gane ashe duk abun magana ce. Domin an ba shi bayani zai kuma ga wani can bai iya bayani ba dan kunyar shi, kuma shi ne mutumin alheri, mutumin kirki, amma bai da baki, bai da, saboda haka sai a ƙi kula shi. Saboda haka mu kula da harshen mutane. Akwai harshe na kirki, akwai kuma harshe na sharri. Allah shi ne da mu. Waj'al li waziran min ahli.
واجعل لي وزيرا من أهلي.
To abu kuma na huɗu da ya nema shine waj'al li waziran, ya Allah ka bani wazira, wato mataimaki, mu'inan alaiha, wanda zai taimake ni akan isar da wannan risala, min ahli, daga dangina, domin ya fi amincewa Harun dan uwan shi, ya fi amince mishi akan na nesa. Amma walau min ghairi ahli, amma ita amana koda daga wanda ba, in baka samu na kusa da kai baka samu ma mana wani mutumin alheri ya zama maka waziri. Kun ga Sardauna, duk aikin da yake yi, Allah ya taimaki Sardauna, mulkin da ya yi Allah ya taimake shi, Allah ya haɗa shi da malam, Allah ya ji kansu gaba ɗaya baki ɗaya. Sai malam ya zama mishi kamar wazirin shi. Malam ya ce shi grand kadi ne, a yawan aiki na haɗa su. Shi malam yana ɓangaren shari'a, shi ne grand kadi, shugaban shari'a, shi kuma na ɓangaren siyasa. A asali bai kamata suna da kusanci ba, amma kusancinsu ya zo don sun haɗa ru'ya ɗaya. A cikin littafin malam, ya kamata kowa ya karanta shi, Where I Stand, wajen shafi na 102, malam yake faɗan cewa, "And at the same time Sardauna paid attention to the issue of Islam in other parts of the world." Wato yana maganar matsalar da ke cikin ƙasa. Ya ce duk da haka kuma abin da ya damu Sardauna, matsalan halin da musulmai ke ciki a duniya, ba ma kawai Najeriya ba. He was particularly worried about the disagreement among Muslims in Middle East. Abin da ya dame shi cewa ga musulmi a ƙasashen Gabas ta Tsakiya, ga shi ba a samun jituwa da kuma fahimtar juna. Ya ce the Arab world was openly divided, Larabawa sun rarrabu, with more than half a dozen countries virtually at war with each other. Wajen garuruwa 12 gashi nan suna yaƙi da juna. This had the unfortunate effect of constant dividing. Wannan kuma ya sa musulmai suna ta rabuwa. Who had never been united, wanda ba su taɓa zama haɗe suke ba, under any meaningful umbrella, ƙarƙashin wata lema, in contemporary times anyway. A wannan zamani, sabon zamani, ba abin da ya haɗa musulmi. Ga muna muna ta faɗa da juna, kuma faɗan tura Larabawan yana ƙara rikita mishi mutane a ƙasar nan. Shine ya ce Ahmad Bello felt there was need for this type of unity. Yana ganin ya kamata musulmi su fara haɗa kai, and the best way to bring about it was through personal diplomatic initiatives. Abin da fi shine sai an saka da siyasa, siyasa ta diplomasiya. He is therefore agreed to arrange to visit many Muslim countries. Saboda haka sai yarda cewa a shi da malam da kuma wata tawaga su tsara tafiya na wayannan garuruwan musulmi. Sardauna fa yana tunanin al'umma musulmi, yana tunanin al'umma Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A ce in order to speak to their leaders about his intention. To tunda kana son a haɗa kan musulmi, to sai an ji an same su, an yi muhawara da su, an yi diplomacy. Sai ya shirya suka je. Ya ce the first country we went to was our immediate neighbor to the north. Garin farko da muka fara ziyara, mala ya ce da shi da Sardauna da kuma tawaga su, shi ne suka fara zuwa Nijar. Nan kullum makwabcinka ya zama abokinka, domin in baka yadda makwabcinka abokinka ba, ta hanyar shi za a haura maka gida. Makwabci number one. In kuma baka iya abota da wannan makwabcin, ka tashi daga nan ka je inda za ka samu makwabcin kirki. To ya za a yi mai faɗa da Nijar? Ta yaya? There we held a discussion with President Hamani Dauri, Hamani Juri, ko Duri ne?
Diori Hamani, a very close friend of Sardauna, abokin shi ba. Bayan nan, after that we flew to Guinea, where we met Ahmed Sekou Toure for 2 days. Sai suka je Guinea. Next, we visited Senegal. Although the president was not a Muslim, most of the citizens were. And we felt that the people will benefit immensely, immensely from our visit. Daga Guinea sai suka je Senegal, ko da yake ba musulmi ba ne. Senegal wanda yake ba musulmi ba ya daɗe yana mulkin su. Kuma akwai dalili. Daga baya za mu yi magana. Senegal ɗin nan da wayansu muke zuwa hijira, ziyarar kibla, ta daɗe ƙarƙashin wanda ba musulmi ba, sai daga baya ne Allah ya kawo sauƙi. Abinda suke ziyarar ma bai iya canza ƙasa ba. To after we flew to, ya ce menene? By Senegal, although the president was not a Muslim, to sai ya ce we also visited Gambia, spoke to President Jawara. From there we went to Morocco, Algeria, Libya, Tunis, Tunisia, Yemen, Iraq, Kuwait and Saudi Arabia. Suna tafi garurukan musulmi don a haɗa kan musulmi. Waye? Sardauna da malam. In all these places, duka wuraren da we had valuable discussions. Mun yi wato taro da kuma muhawara mai kyau with the leaders da wayannan shugabanni. The result was that the preliminary meeting of Muslim leaders was called in Saudi Arabia to coincide with the Hajj exercise. Dukan su a ce to a haɗu a haji, ko a haɗu a haji, a sake haɗuwa, domin sun haɗu da su ne ɗaiɗaikunsu, cewa a haji a haɗu. Sai malam ya ce in continuation of our tour, kuma da muka ci gaba, we later visited Sudan, suka je Sudan, Pakistan, Iran, Lebanon, United Arab Republic and Jordan. Amma da na ce Iran, ban ji kun yi kabara ba. Malam da Sardauna suka je Iran don kiransu a zo a haɗa kan musulmi maimakon rarrabuwa. Ni nan na je Iran domin musulmi mu haɗa kanmu, mu taimaki 'yan uwanmu da ake musu kisan gilla, kisan kiyashi. Amma kaji kifayen rijiya suka dame ni da zagi da duk ɗaya abin da suka yi. Kifayen rijiya ne. Malam ya riga ni zuwa. All these leaders and government in these countries welcome our proposals and expressed our support for our objectives. Only the Shah of Iran. Amma da suka je Iran din, shi Shah din was rather skeptical initially. Da farko ya nuna shi bai yarda da irin wannan haɗuwa ba. Domin shi ma mutumin America ne kusan ne. But when the Sardauna further explained, sai Sardauna ya tsaya ya ƙara mai bayani, the benefits of global unity, amfanin a haɗu among all Muslims, Musulmi su haɗu, he agreed and prayed for our success. Da Sardauna ya tsaya mai bayani sosai, sai ya ce eh to ya yarda, kuma ya yi roƙon Allah cewa Allah ya bada sa'a. To haka dai abun ya kai har aka kafa World Muslim League, shine Rabitatul Alam Islami. Rabitatul Alam Islami ta fito ne daga kwakwalwan Sardauna da taimakon wazirin shiwa sai Abubakar Mahmud Gumi. Kun ga ka samu waziri na ɗora ka kan hanya, abun da zai yi kuma a haɗa kan musulmi, kuma shi ne Allah yake so. Wannan ba umarnin Sardauna ko malam ba ne, abu ne wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, duk da kowa da kowa. Wayannan da ke zama kifayen rijiyar nan da suke sa da kowane ɓangare suna da kifayen rijiya, kowane ɓangare su ba su haɗu, domin shi wani in an haɗu a ce a je teku to zai ɓace cikin teku. Kun gane? Amma cikin 'yan rijiyar shi duk shi ne ke cinye ƙananan, amma je teku wa yana tsoron wani ƙaton kifi zai mai. Shi ne fa kawai. To shin dan kai kaɗai maslaha ka kai kaɗai za ka raba al'umma?
Lokaci ya zo al'ummar nan ta haɗe. Yau akwai Muslim Umma sun yi lecture, sun gayyace ni musu bayani a nan Arewa House. Arewa House. Kuma a lecture hall ɗin yanzu shekara 20 da muka kira manya-manyan ƙasar nan. Cikin gwamnoni ne, gwamnan Jigawa ya zo, Saminu Turaki, His Excellency. Former head of state, Janar Buhari ya zo. Former governor na lokacin Gowon, Jarman Gombe, Umar Faruk ya zo. Usman Faruk ya zo. Wakilin Sarkin Zazzau ya zo, wakilin Sarkin Jega ya zo, wakilin Sarkin Musulmi ya zo. Eh?
Wancan ma.
Wa?
Gwamna Zamfara.
Eh? Ban ji ba.
Shinkafi ma ya zo.
A lokacin ka zo?
Eh.
Oh, ka zo kana deputy. Oh, a gaban ka aka yashe. Gaskiya mun haɗa cewa Izala ku zo, gwamnati ta muku rajista. Ku zo don Allah, abu a bi hankali, a bi da tsari. Ba mutum ɗaya yana da istibdadi ba, a yi majalisar ta'asis. Usman Faruk yana magana, ya ce ai tun da aka fa Izala malam ya sa su hukama guda shida, ya ce don Allah ku kula da wayannan matasan. Ana nan kawai sai wani sai yana ta ɓarke, wani yana cewa wai wannan mutum ko gemu bai da shi shine zai yi muna maganar sunna. Na ɗaya ka duba shekarun shi, na ɗaya ka duba shi gwamna ne na Sokoto State, Kebbi State, Zamfara State a lokacin da Niger State. Sannan in kun san abin da ya shi ma da aka hana malam zuwa mitin na Rabita, aka hana sarakuna haɗuwa na Jama'atun Nasrul Islam, shine ya fuskanci Gowon ya gaya mishi a'a, ai Christians ma suna zuwa mitin na church, shi ma dole a bar musulmai su yi. Wai ka daime shi, ko da yake ya zo yana dama mutumin da na zo nan yana bayani, na ce kun ga suka zama mana karnuka, kilab. Sai ya same yana maka wai ya zan kira su kilab? Na ce a'a, na kira ku kilab ne domin kun yi takalub, kun yi aikin karnuka. Ya za a yi ga manyan mutane, ashe ban san ba a ba su microphone ba. Wayannan malamai sun saba khutab, sun saba bayan, inna min al-bayan la sihir, sun saba sihirce mutane da bayani. Hadin ana jin ayoyin Qur'ani dan albarkan Qur'ani mutane na saurare, amma wace risala suke isarwa? Shikenan da muka basu da microphone nan ne muka yi kuskure. Da mun samu irin katti na irin su Malam Nasiru su riƙe, kaka ba kowa. Kaka ba kowa. Shikenan da suka kama microphone ɗin nan, shikenan ba za mu yadda ba, ba mu yi kaza kaza kaza. Sai Janar Buhari ya ce to a shikenan a yi adjournment. Ni na da so a yi zaɓe nan take, duk kowa ya zo, su Sheikh Ja'far sun zo, su Abubakar Fafaru sun zo, kowa ya zo, Abdulkarim na Kano na mutane, duk kowa a haɗe. Kuma ba iyakan mu haɗe Izala ba fa, domin baka ɗinke waje sai kuma ka ɗinke mai shine ai. Don ba kasdin mu ba kawai Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ba ma, ya wuce haka ma ai. Iqama wahda islamiyya ake so. Ba ku ganin Sardauna har Iran ya je, ko shi ma Sardauna dan Shi'a ne? Malam ma ba dan Shi'a ba, ni ma ba dan Shi'a ba ne insha Allah. Ko fahimci abu? Yanzu dai ku gane wayannan malaman masu ɓaɓatu, masu haushi, ku gane su. Allah na nuna mana su, muna fatan Allah ya fahimtar da su, amma suna da qusurur ru'ya, they are myopic. Kaka ga malami yana da fasaha, yana da abun nan, amma kwakwalwar tashi tana iya isti'ab, tana iya ɗaukan ilimi. Wani fa babbaga ne, kun san me babbaga? Akwai kuturu, akwai kuturu ake kan shi? Parrot. Wai dan ka je na magana kakkai tsammani fa yana da hankali, shi abin da ya ji ne yake maimaitawa. Saboda haka Ku gane wayannan malaman, ku gane ba alheri suke so mana ba, amma yanzu na so su tuba su dawo a kawo hanya. Domin duk yanda ka yi, akwai wanda suka yaƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙarshe ma, amma daga su Amr bin As, su Muawiya, ai sun yaƙi manzo Allah, amma daga baya suka zama kuma su ne wanda suka taimaka wa musulunci, taimakon da har khulafa'ur rashidin ba su iya kai musulunci da suka kai ba. Allah ya shirya da mu gaba ɗaya. Nan na tsaya ne akan muhimmancin wazir. Kullum ka zama kana da mataimaki mu'in mai taimakonka akan gaskiya. Akwai wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce babu wani shugaba da Allah zai yi, babu shi, sai ya bashi ɓangare biyu, ɓangare masu kiran shi zuwa alheri, ɗaya ɓangare masu kiran shi zuwa sharri. Wanda suka rinjaya shine aikin shugaban zai bayyana. In kana sauraren mutane alheri, sai shugaba ya aikin alheri. In yana sauraren mutanen sharri, sai aiki ya aikin sharri. Saboda haka shugabanni kullum ka duba cikin cabinet ɗinka, cikin SASC advisors ɗinka, cikin wannan wake kiranka zuwa haɗin kai, wake kiranka zuwa taimakawa talakawa, wake kiranka zuwa yi ma mutane aiki. To su ne mutane alheri. To amma wa yake baka advice? Governor, wurin nan fa za a yi kuɗi. Governor, wancan mutumin tsegumi su zo maka da sharrin wani bai son ka, ka ji abin da wani ya ce, to wannan sharri gare shi. Masu kama tsegumin mutane. Shi yasa aka ce Umaru, Allah ya ji kanshi, ba taɓa president irin shi ba. Umaru in aiki gare shi, in ya ƙara aikin shi, wani tun yana gwamna, in ya ƙara aikin shi koma gida, bai son 'yan zuwa gida a yi tsegumi, zai je ya huta ya kwanta, kuma da safe gobe yana ofis. Amma wasu shugabannin sai dare ya yi dare sannan za a buɗe ƙofar tsegumi. Wani ya ce kaza, wani bai son ka, wani ya kaza, wuri kaza za a samu kuɗi, wuri kaza kaza. Allah shirya da mu. Saboda haka waziri yana da muhimmanci, waziri ya ne mataimaki. To sai ce Haruna akhi.
هارون أخي.
To maf'ulun bihi Harun, maf'ulun thani, akhi ataf bayan. Wato Allah ka samu waziri daga ƴan uwana, Haruna ɗan uwana, ushdud bihi.
اشدد به أزري.
Ya Allah kuma ka ɗaure da shi, wato ka ƙarfafa ni da shi, ka ɗaure da shi zahari bayana, azri ya bi zahari, wa ashriku fi amri.
وأشركه في أمري.
Wa ashriku fi amri, haka nan kuma ya Allah kai mai wato musharaka da ni a fi risala. Ya Allah kai sa da ni da shi mu tarayya a wannan saƙon da zaka aika ni. Yani al-fi'lan bi sigati al-amr wa mudari wa juzum wa huwa jawab at-talib. Ya Allah ka sa wa ashriku, ya Allah ka sa mu tarayya da shi a cikin wannan al'amari. Yana so ya taimaka mishi su je su fuskanci a Fir'auna. Kun san Musa lokacin ra'il ganam ne, ki al'amuna ne, kamar zance akwai ne, yana kiwon awaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam wani hadisi ya ce ba wani annabi da Allah ya aiko sai ya kasance makiyayi. Suka ce haka, ya ce ko ni ma na kasance ina yi ma mutanen Makka akan wasu 'yan kwabbai da suke bani. Domin makiyayi Allah na mishi wani abu, yana Allah na ba shi hankuri. Makiyayi ne fa zai karkaɗa shanu ko awaki wurin kiwo, ya ɗan sa 'yan sandan shi ɗin nan, yana jira su ci su ƙoshi. Bai sauri gaggawa ku ce yalla ku, a'a, yana jiran su sai sun ci su ƙoshi, ya kai su sha ruwa, ya dawo da su, yana kula da maslahar su. To wanda ya iya kiwo, to in ka bashi mutane haka yake kallon mutanen gaba ɗaya, yana kula da su. Shi yasa nan gaba kafin mutum ya zama muku gwamna ko president, ku bashi awaki ya koya, ku bashi awaki ya yi kiwo. Kai nusabbihuka kathira.
كي نسبحك كثيرا.
To kuma ba wai kawai ya zama yana taimako na a ɗaukan wannan risala ba, kuma kai domin ku nusabbihuka, mu tsarkake ka tasbihan tasbihi kathiran mai yawa. An rawaito daga Abu Huraira qala Man qala subhanallahi wa bihamdihi fi yawmin mi'ata marra, wanda ya ce subhanallahi bihamdihi so 100 a rana, huttat anhu khatayahu, za a cire mai duk zunuban shi. Wa in kanat misla zabadil bahr, ko da sun kasance kamar yayin da teku yake daukowa. Wato mi'a in mutum yayi tasbihi subhanallahi bihamdihi. Abinda sa na ce nan da ya ce kai nusabbihu kathiran, ai kathirun Allah ba wai wani kathir ba ne miliyan miliyan biyu, a ko ɗari kai ma Allah zai kankare maka zunubai, amma sai ya zo a sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato kun ga sallar nan da muke yi ta ma tasbihi ce, kamar a wani hadisi annabi ya ce inna ma hiya tasbih wa takbir, ba a magana. Wato in kana tasbihi guda uku, in kai ruku'u me kake cewa? Subhana rabbiyal azim ko? So nawa zaka ce? So uku. In ka je sujada subhana rabbiyal a'la ko wa bihamdihi, in kana so ƙara, so nawa zaka yi? So uku. To kaga kenan zaka yi so tara, zaka yi so tara a raka'a ɗaya, zaka yi so tara tasbihi a raka'a ɗaya. To kenan a yini ɗaya za ka yi raka'a 17 na farilla nake magana fa. Domin ka haɗa tasbihin da kake a ruku'u da sujada ya kai 153. Ya'ani ko da ba kai wani tasbihi ba bayan shi, ka riga ka cika nisabin tasbihin da Allah zai kankare maka zunubanka da cewa subhanallahi wa bihamdihi, ka tsarkake Allah. To balle kuma in ka ƙara. Ana Bizar, Abizar ya ce anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Muslim ya rawaito shi, su'ila ayyul kalam afdal, wace magana na cikin addu'a da zikiri tafi kyawu, afdal, tafi falala? Qala mustafa Allah li malaikatihi wa ibadihi. Sai manzon Allah ya ce abin nan da Allah ya zaɓan ma mala'iku da bayin shi nan shine tafi kyau. Yace subhanallahi wa bihamdihi. Duk jikin zikiri ba subhanallahi wa bihamdihi wanda ya fi shi falala. Shi yasa lokacin da Juwairiya ta zo tana tasbihi, annabi ya ce na faɗi wasu kalma guda uku so huɗu, wa kalma huɗu so uku, da an haɗa da duka zikirin da kika yi tun daga fito daga karewar sallar asuba har zuwa fitowa har zuwa adduha, wayannan so huɗu nan, kalmar hudun na yafi. Menene? Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Babu da Allah ya fi so kamar tasbihi. Allah ya ga muna cikin Alkur'ani, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Wa in min shay'in, babu wani abu da ka sani shay illa yusabbihu bihamdihi, sai na Allah tasbihi, walakin la tafqahuna tasbihahu, amma ku ba ku gane tasbihin su. Wannan tasbihi ne Allah ya so duk cikin zikiri. Saboda haka ku yawa, ku dinga yawaita subhanallahi bihamdihi adada khalqihi yarda nafsihi, amma ba ka dinga yi ratatatata in kai ma so ɗaya ko da yamma bil gudu wal asa. Yawanci zaka ji Qur'ani da safe kuma da yamma, da safe da yamma, domin kana da aikin da zaka dinga yi kuma me sai wani direba ne, wani injiniya ne, wani kaza, wani mason ne, wani cook ne, wani ga sunan ayyuka. Wani nazkuruka kathiran.
ونذكرك كثيرا.
Tunda ya ce za mu yi maka tasbihi, sannan kuma wa nazkuruka kuma mu tuno da kai, ba an bato wannan, mu tuno da kai dan me? Su ne kamar da aka lace wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah. Allah na yabon mutane bayin shi wa'anda in suka yi wani abu na alfasha ko suka zalunci kawunan su, zakarullah, sai su tuno da Allah, tuno da Allah. Fastaghfiru li dhunubihim, sai su nemi gafara daga zunubansu. Wa man yaghfiru dhunuba, to wake gafarta zunubi illa Allah, sai Allah. Wa lam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, ko wasu doge akan abin da suke musu sani. Domin mun ka tunato ka da yawa, ya Allah, komai muka yi za mu tuna ka. Yani ala yakbi rabbihim annahu ala kulli shay'in shahid, bi ishe ka ba da ubangijinka komai in kana da basira, komai ka gani sai ka tuno da Allah. Komai ne, komai zikirin Allah ne. Me fiɗa mahauci ya fiɗa rago haka, yana fiɗewa ya ga hanta, za ta tuna mishi Allahu akbar, Allah da ya hantar nan, Allah da zuciyar nan, Allah komai zikirin Allah ne. Ba lalle sai kana yi da lisani ba, alfikir. Allah shirya da mu.
إنك كنت بنا بصيرا.
To innaka kunta bina basiran, kuma ya Allah lalle kai ka kasance da mu, da ka kasance da mu, wato shi da Harun, basiran alima, wato kana sane da mu koko kana mai ganin mu. Fa an amta alaina, kai muna wannan ni'ima bil risala. Allah kana sane da mu. Fa ajabahu ta'ala, to nan ne Allah zai bashi ansa. Nan kun ga kawai in kana son Allah ya taimake ka, in kana son ɗaukakar Allah, ko da ke Allah ya bayan shi la yuhibbuna uluwan fid dunya, bayan Allah ba su son wai ya zama shi sarki ko ya zama shi president ko ya zama shi, baya son haka, sai dai in ya same shi. Abubakar radiyallahu anhu lokacin da aka nashi khalifa, shi fa yana tunanin Umar ya zama, Umar yake tunani, ya ce bai taɓa tunani cikin dare ko yini wai ya zama shugaban musulmai ba. Ji irin darajar shi, ji irin girman shi, ji irin kusantar shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma wai shi ya zama shine shugaban musulmai bayan manzo bai taba ma tunani ba. Sai da ya ga rikici zai barke, sai ya san Umar, shaidan bai kusa da Umar, sai ce ma Umar, miƙa hannunka Imamu baya'a. A'a, Umar shi kuma ya ce, yaya za a yi ma a ce ga ka a wannan al'umma wai wani ya zama yana shugabanka? Sai ce Abubakar kai ne za ka miƙa hannu ba, ya miƙa ya mai mubaya, sannan aka mishi baya. Abin da yake so zuciya, in kana son ɗaukaka duniya da lahira, wallahi ka gyara zuciyarka. Innaka kunta bina basiran, innaka kunta bina basir. Allah na kallon kowa, yana kallon zuciyar kowa, yana kawai zuciyarka zai gani, zai ce wannan ya dace. Saboda haka ku tsarkake zukatanku, ku bar ma Allah, ku tafwid al'amarin ku zuwa ga Allah. In Allah ya yi maka niyya a duniya za ka yi, in bai maka ba, ba ka san abin da ya maka tanadi a lahira ba. Allah shi da mu.
Wannan magana ta za ta isa haka malamai kenan.
Ai hada malamai.
Malamai ma za su.
A'a, ai ba malamai ba, kowa ma. Kowa in ya gyara zuciyar shi da kyau, to shine Allah zai ɗauki al'amarin shi. Amma in ya ce shi ne zai jawo wa kanshi, to sai Allah ya bashi da dabarar shi. Allah taimake mu.
قال قد أوتيت سؤلك يا موسى.
To qala qad utita su'alaka ya Musa. Sai Allah ya ce yanzu Allah bayan yayi addu'a, yayi addu'a, yayi addu'a, sai Allah ya ce na baka abin da ka tambaya ya Musa, na baka. Kai da Allah mu Allah ya stajib lana jami'an. Minna alayka, mannan alayka, wato taimako da kyauta daga gare mu zuwa gare ka. Allah ya biya musu bukatu, amma su bukatu a hankali suka zo, a hankali suka zo. Saboda haka bai wa Allah garaje. Shine Aisha radiyallahu anha ce tace yustajabu li kulli ma lam ya'jal. In dai kai addu'an nan ka san a zuciyarka ka roki Allah rabbinka, in dai ka sani kayi ka roki Allah, to Allah ya karɓa, Allah ya karɓa. In dai ka san kayi shi lillahi ba riya'an ba, kuma mustaqinan, Allah zai karɓa, Allah ya karɓe ta. Sai dai me, ta yaya Allah zai ansa maka? Nan ne kuma zai yi Allah ya baka ainihin abin da kake so, ko ya baka musanyen abin da ya fi shi alheri, ko ya maka jinkiri an san ka du'a'inka ba za ta fi a banza ba. Ranar tashin kiyama za ka gan shi. In kuma ka gan shi ranar tashin kiyama za ka ce Allah na gode ma da kaman jinkirin wannan addu'a. Saboda ka kullu du'a mustajab ma lam ta'jal, matukan baka gaggauta ba. To wala kad mananna alayka.
ولقد مننا عليك مرة أخرى.
To wala kad mananna, ai da man da mun maka kyauta alayka akanka maratan ukhra, wani juyi na daban, dama mun saba maka. Saboda haka yanzu mun karɓi addu'a ka.
Kai da ba baka roƙa ba, Allah ya kira ka, ya istijrajin ka har ka zo kai magana da Ubangiji Musa, wa kallama Allah Musa taklima, wani tashrif wanda ba wani bashar da ya samu ya magana da Allah haka bisa da sai Musa. Allah ya zaɓo ka kana cikin daji mai gargada awaki, Allah ya zo ya ɗauke ka. Saboda haka makiyayi, domin wannan sifa ta shi makiyayi ma kuma ya roki Allah, Allah ya bashi wani ya je gaban Fir'auna. Domin yanzu a ce wani makiyayi ya je abin nan babban ofishin babban shugaban kasa a ce zai mai magana, kuma ya mai magana akan abin da ya shafi security na daula. Haka fa al'amarin yake. To yaushe Allah ya mishi wannan kyauta kuma? Idh auhayna.
إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى.
To iz litalil, iz wato domin ko lokacin da auhayna ila ummika, lokacin da muka mamanka wahayi. Wannan wahayi an ce manaman au ilhaman, ko lamma waladatka wa khafat an yaqtulaka fir'auna fi jumlati man yulad. Wannan wahayi ko dai manaman amma falki ta gani, ko ilhaman, ko Allah ya mata wahayin ilhami, kamar yadda ke auhaina ila nakhla, wato kudan zuma, lokacin da ta haife shi kuma tana tsoron cewa Fir'auna lokacin yana kashe ‘'ya'yan Bani Isra'ila, yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum, lokacin yana kashe maza, domin an gaya mishi cewa daga Bani Isra'il wani zai bayyana wanda zai ɓata mishi mulkin shi. Tunda ya san namiji ne, sai ya ce to a bi su duka a kakkashe su. Fi jumlati man yulad ma yuha, abinda aka mishi al'amari, abinda aka mata al'amari fi amrika, game da al'amarinka, wa yubaddal minhu. Wato ai mun taba mun maka ni'ima tuntuni wani lokaci tun da aka haife ka, lokacin da uwarka ta yi tsoron cewa Fir'auna zai halaka ka, zai kashe ka, me muka mata wahayi?
أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني.
Walitusna. To wannan wahayi da aka yi wa mahaifiyar Musa shine a niqdhi fihi, ay alqihi fi tabut, nan ki jefa shi, amma dai za ta aje shi na hankali, amma dai ana nufin abu ne na gaggawa, ki sauri ki sa shi cikin tabut. Tabut shine akwatin katako. Faqri fihi, wannan akwatin shine fi ha ɗinnan akwatin kuma at-tabut fil yam, ki je ki sa shi cikin wato rafi, baharin Nil, wato baharin Nil. Amma kuma ba ya kamata ina ji su Jalalain akan bahar suka tafi, amma yam kogi ne, domin ba alaysa hadhihi al-anharu min tahti, alaysa li mulki min wa hadhihi al-anharu min tahti, abun nan ne rafi ne ba bahar ba, don bahar teku ba zai kai gidan Fir'auna ba. Faluqi al-yammu bisahili, shi kuma wannan rafin zai jefa shi a gefen rafi, ai a shaqihi. Wal amru bi ma'ana khabar, wannan labari ne, ko da yake al'amari ne, ma'ana ana baka labari. Ya khudhu adu li wa adu wallah, kuma maƙiyina, wato maƙiyin Allah zai riƙe shi da kuma maƙiyin shi, domin Fir'auna su mutanen suna ƙiyayya da Bani Isra'ila a lokacin. Wa huwa Fir'auna. Wa alqaitu ba'da an akhadhaka, kuma bayan shi Fir'auna ya riƙe ka, alqaitu alayka mahabbatan minni, muka jefa so a kanka daga wurin mu. Wato duk wanda ya ga Musa yana ƙaramin yaro, kowa zai sha'awar shi, yaro gashi bulbul daidai, kowa ya gan shi yana so ya zama dan shi. Lituhibba min nas, domin mutane su soka. Fa habbaka Fir'aun wa kullu man ra'aka. Saboda ka Fir'auna da aka ga yaron nan an kawo shi, an samu yaro a cikin teku, cikin abu nan, shi ma ban son yaron ya mance yana kashe Bani Isra'il. Wani tusna ala aini, kuma domin ko Allah turabba ala ri'ayati wa hifzi laka, Sannan kuma Allah ya sa a yi renonka a gabana, wato a idona. Istamshi ukhtuk.
إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى.
ثم جئت على قدر يا موسى. Wa istamshi ukhtak aw iz ta'lil, kuma ka tuna ni'imar da muka maka da kyautar da muka maka lokacin da ƴan uwarka, ukhtuka, ƴan uwarka take tafiya, Maryam sunanta, da ta Arafa khabaraka, lokacin da aka sa shi cikin rafi cikin sai ta bi ƴan uwar shi tana bin wannan yaron nan da ke kogi na tafiya da shi. Wa qad ahdaru maradi'a, hatta bi shi har aka kai ta, aka kai shi fada sarki, ta bi su lokacin da ake shigar da masu shayar da yaro, ko a ga ko zai karɓe, a samu macen da yake tana da ɗanyen goyo wanda yake za ta iya shayar da shi. Ukhdiru maradi'a wa anta la taqbal thadiya wahidatan minhunna, kowa aka ba ya kama mama bai kamawa, yarinya ta shigo tare da su. Fata qulu hal adullukum ala man yakfulu, ita kuma da ta ga bai kama sai ta ce, yarinya karama ta ce, ah, shin ko in nuna muku macen da zai in ta zo za ta shayar da shi za ta karɓi, zai karɓe ta. Fa ujibat, aka bata jawabi cewa an ayya. Fa ja'at bi ummihi, sai ta ce ta je ta kira uwar shi wadda ta haife shi. Fa qabila thadiha, ana kawowa yaro fa daga haihuwar shi fa aka jefa shi ne akwati, daga akwati bai yi wani shaku da uwar ba, sai gashi ya zo, tana zuwa sai ya karɓi nononta. Wannan ya isa ya nuna ma Fir'auna fa Allah na mishi wani tadbiri. Amma ina, in kana son abu, hubbika li shay, hubbu shay yu'mi wa yusib. In kana son abu to ba ji ba gani, ba gani aibi ba gani laifi. Saboda haka ya ga yaro mai sha'awa mai kyau yana so, kuma bai da yaro, wai shi ne rabul a'la kuma bai da tsama. Faraja'naka ila ummika, saboda haka muka mayar da ka zuwa ummika kai ta qarra ainuha, domin idon ta yi sanyi ta ji daɗi bi liqa'ika, da haɗuwa da kai. Wala tahzan, kuma kar ta yi bakin ciki hina idan a lokacin. Kuma aka mayar da ita wurinka har ka zo ta yaye ka, ka dawo fada ka girma. Wa qatalta nafsan, ka kashe rai, wa huwa qibti, wani qibti bi Misra. Faktamamta, sai kuma gam ya same ka, wato shine damuwa. Duk wanda ya kashe rai ba haƙƙi ba, ran nan su ta dame shi. Yasa muke gaya muku ku ji tsoron rai, la tusrifu fil qatl, ku ji tsoron rai. Duk wanda ya kashe rai sai ya dame shi. Musa alaihi salam da ta'wili ya wannan kisa, amma duk da haka abin da ya dame shi min jihati Fir'aun, wato ka kashe rai daga ɓangaren Fir'auna. Fa najjaynaka min al-gham, ko muka tsirar da kai daga wannan wahala da wannan damuwa da kai. Wa fatannaka futuna, kuma muka fitine ka fitina iri iri. Ikhtabarnaka, muka baka jarabawa bil iqa fi ghairi zalika, ka auka cikin wani abu wanda ba haka ba. Wa khallasnaka min haka, kuma muka tsirar da kai daga gare shi. Wa qad ruwiya, an ruwaito anna Sa'id bin Jubair, ɗaya daga cikin sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sa'ala Sa'id bin Jubair sa'ala anhu Ibn Abbas. Sa'id bin Jubair ya tambayi Ibn Abbas radiyallahu anhu ma, radi Allah ya yarda da su su biyu, fa qala khallasnaka min mihnatin ba'da min mihna. Wato Sa'id bin Jubair ya tambayi Ibn Abbas, wannan fitina da Allah ya fitini Musa menene haka? Sai ya ce Allah ya tsirar da shi daga fitina zuwa fitina, daga jarabawa zuwa jarabawa. Wulida fi amin kana yuqtalu fihi alwildan, ya an haife shi a shekarar da ana kashe yara. Fa hadhihi fitna ya Ibn Jubair, a haife ka ran da ake kashe yara.
Kuma Allah ya tsirar da kai cikin lokacin da ake, ai wannan fitina ce. Wa alqatu ummuhu fil bahr, sai uwar shi ta jefa shi a cikin bahar, wato teku. Wa hamma fir'auna bi qatlihi, kuma fir'auna yayi niyyan kashe shi. Wa qatala qibtiyan, kuma ya kashe qibti. Ko akhar ajara nafsahu 20 sana, kuma ya ba da kanshi lebura zai hidima na shekara 10 domin a aure mishi da ɗan Shu'aib. Wadallat tariq, kuma da yana tahowa ya ɓace hanya. Wadallat ghanamuhu fi lailati zulma, haka nan awakin shi ko tumakin shi suka ɓace a cikin duhun dare. Wa kana Ibnu Abbas yaqulu inda kulli wahid, da kullun da ke faɗan wannan abun nan, fa hadhihi fitnatun ya ibn Jubair, sai ya ce wannan fitina ce ya ibn Jubair. Wala bista sinina, haka nan kuma ka zo ka tsaya shekaru da yawa, wato shekara 10, fi ahli Madiyana, a mutanen Madiyana, ba da maji'ika ilaiha min Misr, lokacin da ka fito daga Misr wurin Fir'auna ka gudu, sai ka je Madiyana inda Shu'aib, wurin annabi Shu'aib annabi, wa tazawwajaka bibnatihi, ya kuma auren maka da diyar shi. Thumma ji'ita ala qadarin, sannan kuma ka zo akan qadarta da aka yi fi ilmi, akan ilimi na bi risalati, da cewa Allah zai baka risala, huwa 40 sana, ya zo daidai yana shekara 40 min umrika, kana shekara 40 na shekara ka zo. Allah ya ce ya Musa, kai ya Musa, ka tuna wayannan ni'ima da na yi da taimakon da na yi maka, duk mihina bayan mihina. Saboda haka wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Ka dogara ga Allah, duk yanda fitina ta zo ka dogara ga Allah, Allah zai cire ka daga fitina kamar yadda ake cire gashi daga me kuke mai ajin to daga man shanu. Kullum ka zama zuciyarka na da tsarki, kuma kullum ka zama ka dogara ga Allah, Allah zai kare ka daga dukan fitina. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
بسم الله الرحمن الرحيم. مصادر الشريعة السنة. Ya ikhwati, ya onon bandiraɓe, kama qulna, non no min mbi keenya, inna jahla nnasi bi masadiri shari'a, shiya andugo aduna dow ko shari'a waddi, ummu tashari'i khasatan fi hadha albaladi. Kanjum fuɗi sendaki ummatore nder ndi gari. Qad sabbaba almazida min tafarruqi hatta asbaha annasu fi shitatin min amrihim. Ɗum foɗoyi sendago aduna har aduna laati feere feere. Ma'a nahyi shari'ati min attahazzubi wattafarruqi. Kuma shari'a haɗi aduna ummo ƙungiya sendo, ƙungiyare ƙungiyare kuma ɓe sendo a feere feere. Al yawma natakallamu, Modibo wi hande min metay an sunnatin, dow sunna laawol lilaaɗo won ɗon ka masadir sani fi tashari'i tali ala tartibi, in tokkindira e haala dow ko woni sunna. Baada kitabullahi alqur'ani, ɓaawo deftere ceniɗo kayre woni Qur'ana. Qala Allahu ta'ala, Allah laamiɗo wi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, ekkitaaki wotki laatake to moɗon dow lilaaɗo, liman kana yarjullah, to laatiiɗo iɗon yiɗi hawra e ceniiɗo jam nyande jaango, wal yawmal akhir, kuma emo ɗo yiɗi hawruki nyande jaango, emo ɗo yiɗi o ummo jam yeeso ceniiɗo nyande jaango, e waɗanamo kiita mbotka. Wa zakara Allah kasiran, o siftori ceniiɗo siftoraaki ɗuɗki. Wa qala aidan, wa ma atakum rasulu, fuu ko lilaaɗo waddani on ɗum kuugal ko ɗum haala, fakuzuhu, joge ɗum, kuude e majjum. Wa ma nahakum anhu fantahu, fuu ko lilaaɗo haɗi on to goɗɗite ɗum, ɗale ɗum. Ginta waɗi ko lilaaɗo waɗama nyande jaango ɗaɓɓita mbarjaari maɗa to goɗɗo. Wattaqullaha, kule ceniiɗo, tokki ko umri, ngoore ko haɗi. Inna Allaha shadidul iqabi, ceniiɗo no ɗon caatuɗo yangitinki Nyande jango to caliɓe tokka ko o umri, ko caliɓe tokka ko lilaaɗo makko waddi. Wa qad hafaza Allahu ta'ala sunnata an tariqil ulama wal fuqaha'i. Allah laamiiɗo yowi surgo sunna, reenugo sunna dow juuɗe moodiɓɓe e moodiɓɓe annduɓe fikihu, e ɓe ndeena sunna, kanko bo ceniiɗo o reena deftere makko. Wa bayyanu sahiha minha min ad-da'if. Moodiɓɓe annduɓe sunna, annduɓe fikihu, kamɓe payyitanta en ɗum nde ka haala en ka ceniiɗo, mboɗka ka bo en ka ciya sembe. Wal ma'mulu minha min al matruk. Kuma raa ko en huudata, raa kuma ko en huudata. Sey moodibbo wi: hadana Allah wa iyyakum, Allah heɓtina en e meɗen fuu, lima yuhibbu wa yarda, dow ko o yiɗi kuma o jaɓi majjum. Insha Allah, to Allah jaɓi, gadan sanatakallamu an masadiri salis, muttafaqun alayhi. Sey to Allah laamiɗo yaari en jaango, modibbo no nyamra yeeso dow waɗanki nasiha dow ko woni sunna e shari'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan abun da samu kujera mai kyau mai a samu. Malam, ga masu addu'a mutum biyu ko mutum uku kam. Wani bawan Allah ya ba da naira 1,500, ya ce malam ya mishi addu'a, akwai mace tana fama da rashin lafiya mai tsanani.
To Allah ya bata lafiya.
Amin. Shi ma wani bawan Allah ya ba da naira 1,000, shi ma na buƙatar addu'a daga wurin malam.
To Allah ya karɓi duka bukatunmu gaba
ɗaya. Amin. Ɗaya daga cikin 'ya'yan babanmu Alhaji Bala Kankamba ya ba da kuɗi masu yawa, ce a yi mahaifin shi addu'a.
To Allah ya gafarta mishi, Allah ya gafarta ma Alhaji.
Madalla, madalla. Akramakallah, sai tambaya. Wace wannan ya ce shi soja ne, kuma suna faɗa da masu ta'addanci a cikin daji. Suna jin suna yin kabbara, suna harbi, suna harbi. Kuma in sun kashe kuma su ma an kashe su, babu wani abu.
To a tuntuni wani soja ya zo ya same ni ya ce suna yaƙi da 'yan Boko Haram, ina ji su ne ke kabbara, ko da yake kuma na dajin mai sun fara kabbara su ma. Wannan abun baƙin ciki ne ƙwarai da gaske, ya zama mutane biyu suna kabbara kuma suna yaƙin juna. Ma'ana kenan ba su san abin da suke yi ba. Sai dai abin da muke ƙoƙarin yi shine, kai soja in an baka umarni a irin wannan hali, ba za mu iya zargin ka ba. Shugabannin muke magana da shi shugaban ƙasa da gwamnoni, don Allah ku haɗu, wannan sulhu yana yiwuwa. Wa in ta'ifatani min al-mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Amma sai an yi sulhu. In an yi sulhu suka ƙi sulhu, to a dunkule a gaba a bi a yaƙe su. To amma sulhu ma ba a yi ba. Saboda haka muna kira gwamnati ta ci gaba, ko ku ci gaba da roƙon Allah har dai cikin wayannan kwanaki wannan sulhun da aka yi ya ɗaure. Yau da muke mitin a nan Arewa House, Wamban Birnin Gwari, Malam Balarabe Jigo da kanshi ya faɗa, ya ce ya yi wajen shekara 7 bai je Birnin Gwari ba, amma da aka yi wannan sulhu, aka yi zaman lafiyar nan, ya ce ya je ba ƙauyukan da bai zagaya ba, ya je ya gani. Saboda haka don Allah mu ci gaba da roƙon Allah wannan sulhun ya ɗaure.
Amin.
Ko gwamnati ta gane cewa wannan sulhu shine mafita. Sannan ko mutanen da aka cuta su ma su gane cewa wato su yi hankuri a yi sulhun nan ya fi akan a ce wai sai an ci gaba da zubar da jini, domin kowa ya ɗanɗana wahala. In yamsaskum qarhun faqad massal qawma qarhun mithluhu, kowa ya wahala. Saboda haka mu muna kira wannan yaƙi ya tsaya, kuma ku ci gaba da addu'a wannan yaƙi ya tsaya. Muna fata, muna fata wannan yaƙi ya tsaya, amma kai soja a filin daga ba za ka bari wani ya kashe ka ba da sunan wai cewa ko ana sulhu ko ba sulhu. In dai ka ga cewa za ku iya kare kanku daga sharrin su, to ku kare.
Masha Allah, akramakallah, sai wannan baiwa Allah take ce, akramakallah, ni ita tana da ciki wata 9, kuma ta samu ta yi azumi guda bakwai da kyar, sannan ta sha guda 22, sannan kuma bayan sallah tana ba da abin da tana ciyarwa, sannan kuma sai Allah ya jarrabe da rashin lafiya, nonon ta ya kama ciwo har tsawon wata 6 ba ta samu lafiya ba. Yanzu wannan azumin da ya zo, ya za ta yi? Shin ciyarwa da ta yi wancan na bayan ya yi mata ko sai ta rama wannan azumi?
Wannan baiwa Allah Wato tana da juna biyu, bata samu azumi ba sai kwana nawa?
7.
Sai kwana 7. Wajen 20 Da biyu babu.
da biyu babu.
To ya kamata lokacin da aka ajiye azumi ta rama wayannan, ta rama kuma ta ciyar. Amma wasu malamai sun ce tun da ciki ne ba wai shayarwa ba, in ta rama ba za ta ciyar ba, amma ramo a kanta. Ta ce kuma sai wata 6. To ai cikin shekara akwai wata 12. Cikin 12n nan kin cire shida baki da lafiya, sauran wayannan shidan fa me kike yi da kike da lafiya? Ya kamata shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce badiru bil a'mali fitan. Da in abu akwai akan ka, kai sauri kai gaggawa kafin wata fitina ta zo ta hana kai. Da mace ta san cewa haila ko ciwo ko ciki ya hana ta azumi, daga sauke azumi ta yi ƙoƙari ta kama wannan azumi da bai bar sa abin da zai zo gitto mata ba, kuma wannan mata. To gashi kuma wani azumi ya zo. To in za ta yi wannan azumi, ina fata za ta iya yi ta yi shi, sai bayan wannan azumi ta rama wancan azumin da bata yi ba. Tunda mun ce ciyarwa ba dole ba ne akan ta, mustahabi ne, in tana so ta ciyar, in ba ta so kuma ta bari.
Masha Allah. Jazakumullahu khair.
Sallu ala nabi.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
آمين.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
آمين.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم آمنا في نيجيريا. اللهم آمنا في نيجيريا. اللهم آمنا في نيجيريا.
آمين.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
آمين.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
Saka da alheri.
Ga wancan. Komai abin nan.
Ya riga.